ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, barkanmu da dawowa domin ci gaba da karatun. An ɗauki tsawon lokaci wanda halin tafiye-tafiye ya jawo muka dakatar da shi, kuma yanzu alhamdulillah. Makon da ya shuɗe ya kamata mu fara, amma sai Allah ya jarrabe mu da mura mai tsanani wanda har murya ma ba ta fitowa. Saboda haka dole muka haƙura. Wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. A kowane lokaci zai iya zama mai lafiya, zai kuma iya zama za a jarrabe shi da kuma rashin lafiya. Duka kuma alkhairi ne. In mutum ya samu kanshi yana da lafiya, ya gode wa Allah, ya bauta wa Allah gwargwadon abin da zai iya. In ya samu kanshi bai da lafiya, matuƙar yana bauta wa Allah a lokacin da yake da lafiya, to lokacin da rashin lafiyan ya same shi sai Allah madaukakin sarki ya sa a rubuta mishi ladan abin da yake yi a lokacin da yake da lafiya. Shi yasa dole mutum ya ci gajiyar lafiyarsa kafin rashin lafiya ya same shi. Haka nan mutum ya ci gajiyar rayuwar shi kafin mutuwa ta zo ta same shi. Kun ga dai yanzu ga dattijuwa da take mana aiki a masallaci ko da yaushe ɓangaren mata, ta fi shekara da shekaru, Allah ya jarrabe ta kuma yau Allah ya karɓi ranta. Ɗazu bayan la'asar muka yi mata, bayan azahar muka yi mata sallah, aka kai ta gidan komawanta na ƙarshe. Kuma muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya sanya aljanna ta zama makomanta, ya kuma kyautata zuriyar da ta bari. Mu kuma Allah ya kyautata mu. Saboda haka mutum ya ci gajiyan arzikin shi a lokacin da arzikin zai zo ya zama babu shi. Kuma mutum ya ci gajiyar damar da yake da ita, ko na mulki ne, ko na wuri ne, lokaci ne, yana da cikakken lokaci, to ya ci gajiyar wannan lokacin kafin lokaci ya zo ya cakuɗe mishi ya kasa yin komai. Karatun tarihi ba ƙaramin alheri ne ba, musamman sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta siran Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara mutum wayewa, zai sa wa mutum ya fahimci ina aka dosa, zai kuma mutum zai iya mu'amala da dukkan irin matsalolin da za su iya fuskantar shi, matuƙar zai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. So Allah ya ce mu koyi da shi, to sai mutum ya yi koyi da shi cikin abubuwan duk da zai iya yi, ya yi koyi da shi. To mun taho, karatu ya taho har mun zo kan lokacin da aka yi umarnin a canja alƙibla daga fuskantar wato Masjid al-Aqsa wanda muke kiran shi Baitul Maqdis, da kuma a juya zuwa kallon Ka'aba mai alfarma. Saboda haka wannan tahwilin ƙibla ɗin yana nuna mana an shiga harkoki na shari'a kenan, harkoki na fiƙihu. A baya mun ji yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yaƙe-yaƙe, ya kuma aika, yake aikawa da ainihin rundunoni nashi wanda za su je domin su karɓo ko wani haƙƙi, ko kuma su je su takalo domin su kare haƙƙin musulunci. To yau za mu karanta akan abin da ya shafi canja alƙibla daga kallon wato kudu a Madina kenan zuwa juyawa a kalli arewa, shine ainihin inda alƙibla take. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تحويل القبلة. مر صلى الله عليه وسلم في السفر يستقبل بيت المقدس في صلاته، وكان يحب أن تكون قبلته الكعبة، ويقلب وجهه عندما داعي القبلة بذلك. فبينما هو في صلاته إذ أوحى الله إليه بتحويل القبلة إلى الكعبة، فتحول الحادثة سببا لارتداد بعض المسلمين الذين ضعفت قلوبهم فارتادوا على أعقابهم. وقد أكثر اليهود من التنديد على الإسلام بهذا التحويل، وما دروا أن لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Masha Allah, tabarakallah. To wannan Allah shi gafarta wa malam mu'allafin wannan littafi, ya taƙaita ƙwarai da gaske akan batun wato juya alƙibla daga inda ake kallo na Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Ya yi shi ɗan kaɗan a taƙaice, kuma bai ishara da kowace aya da ta yi magana a kai ba. Alhalin kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayoyi da dama waɗanda suka yi magana akan wannan canja alƙibla ɗin, kusan shafi 2 a cikin Alƙur'ani duk suna magana akan wato canja alƙibla. Saboda haka makasa alaihi salatu wassalam bil Madina, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina 16 shahara, wata 16, wata 16, kaga shekara ɗaya kenan da wata 4 ya zauna. Yastaqbilu Baitul Maqdis, yana fuskantar Baitul Maqdis, shine a Masjidil Aqsa, shine salisul haramaini, shine na uku daga cikin haram. Su ne masallatai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akai, la tushaddu rihal illa fi salati masajid. Ba a ɗaura kaya a tashi musamman a ce bari a tafi a yi ziyaran wani wuri da ake sa ran za a samu lada a kan shi, sai dai masallatan nan guda uku. Almasjidil Haram shine masallacin Ka'aba mai alfarma, wanda yin sallah a cikin shi kawai idan ka je kai sallah mutum yana da lada dubu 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 har 100,000. Kaga duk duniya ba inda zaka samu wannan lada sai a masallacin haram. Kuma idan aka ce haramul makki, to ana nufin haramin gaba ɗaya ne, ba ana nufin gundarin masallacin ba ne. Da haka malamai suka ce duk inda mutum ya yi sallah a cikin Makka, in dai baka fita hilli ba, in dai baka ga ka je in ta hanyar Jidda ne, in baka je Masjid Aisha ba, daga Masjid Aisha ka fita waje kenan, ka fita daga harami. To in dai a cikin Makan ka yi, to kana da wannan lada 100,000 ɗin. Saboda haka ba ƙaramin hikima ba ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne daga Allah yake ba wanda yake so. Kuma malamai suka ce ba fa sallah ne kawai ba, a'a, duk wani aikin alkhairi da kai a cikin wannan haramin haka za a baka ladan. Domin me Allah zai yi da ladan? Ba abin da zai yi da shi, dan ku yayi. Azaba kuma Allah ba abin da zai yi dan ya muku azaba, ba wani jin daɗi da zai yi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi aikin alkhairi. Masallaci na biyu shine Masjidin Nabawi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wa masjidi haza, da masallaci na wannan. Shi kuma idan mutum ya yi sallah a cikin shi yana da lada 1,000. Saboda haka amma shi haramin Madina, Madina ma tana da harami kamar yadda Makka take da harami. Amma bambanci tsakanin haramin Madina da haramin Makka, haramin Madina sai in ka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi sallah kafin ka samu wannan ladan. Amma haramin Makka duk inda ka yi a cikin harami kana da wannan lada. Sai kuma Masjidil Aqsa, wannan masallacin Aqsa wanda muke kiran shi masallacin Baitul Maqdis, shi ma idan mutum ya yi sallah a cikin yana da lada 500. To wayannan masallatai guda uku su ne wanda aka yadda shari'a ta yadda ka tashi ka ɗaura kayanka ka yi tattaki don ka je ka ziyarce su ka samu lada ka yi ibada. Amma duk wani abu da mutum zai je yi sai dai in za shi je ya buɗe ido, ba kuma yana neman lada ba ne. Amma in dai lada ne, to wayannan su ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kansu. To shekara 1 da wata 4 nan da ya yi yana fuskantar wannan Baitul Maqdis a sallarsa. Wa kana yuhibbu an takuna qiblatahu al-Ka'aba. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kun san ran shi ya riga ya ɗamfara ga san Makka kuma yana son Ka'aba. Kun san ko lokacin da aka kore shi, da ya kalle ta ya kalle ta ya ce, Makka, Allah ya sani ina ƙaunanki, ba dan mutane na sun kore ni a cikin ki ba, ba zan fita a cikin ki ba. To saboda haka kuma yana son, ya san darajar Ka'aba.
Kuma ya san yadda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba ɗin, ya san irin bautan da ake yi. To kullum zuciyar shi tana hararowa cewa Allah zai masa wahayi ya canja daga bin wato Masjidil Aqsa ɗin nan zuwa alƙiblarsa ta koma wato Ka'aba. Wa yuqallibu wajahu fi sama, fuskar shi yana yi yana kallon sama. Duk lokacin da zai sallah sai ya kalli sama, yana tunanin a sauko masa da wahayi, a ce an canja masa daga nan ya koma. Da'iyallahi bi zalika, yana roƙon Allah cewa ya Ubangiji, ya Allah, ka canja min wannan alƙibla ta koma alƙiblan Annabi Ibrahim. Haka yake. Fa bainama huwa fi salatihi, wani lokaci yana cikin sallarsa, idza auha Allahu ilaihi bi tahwil al-qibla ila al-Ka'ba, kawai sai Allah ya mishi wahayi cewa ya canja alƙiblar shi. Wahayi ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah, kawai canja ka juya ka koma ka fuskanci inda kake so. Wannan shi isa ake ce Annabi ɗan gatan Allah. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so shi Allah yake yi. Saboda haka ɗan gata ne na Allah, dukkan ma'anan gata. In zaka ce shagwaba, shi shine shagwababbe na Allah maɗaukin sarki, saboda duk abin da yake so Allah baya ce mishi a'a, ya ce mishi an yi. Wani abun ma bai yi ba sai Allah ya ce mishi ikayo. Ku duba hatta rabon kwana, hatta rabon kwana an ce kawai turji man tasha, duk wanda kake so kawai. So banda Annabi ba wanda Allah ya mishi haka. Allah maɗaukin sarki ya ƙaunaci Annabi kuma yana ƙaunansa, saboda haka ya sanya sharaɗi ne ma kowace addu'a za ka yi in baka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba, wannan addu'ar taka tana nan a jibge, ko kallonta ma ba za a yi ba. Da haka in kana son addu'ar ka ta karɓu, to ka fara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka gama kuma ka sake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, to shikenan sai addu'ar ka ta samu ta shiga, Allah ya karɓe ta. Allah ya mishi wahayi. Saboda haka fa tahawwala, sai manzon Allah ya juya, wa tahawwala man wara'ahu, zaka duk waɗanda suke bayan shi sai suka juya, sai zama da yana kallon haka. Saboda haka kaga duka an yi sahu, to sai manzon Allah sallama ya juya, ya juya, ya dawo yana kallon alƙibla. Sai su sahabbai duka sai suka juya kuma sai suka koma bayan shi, sai zama suna kallon alƙibla. Wannan in ba wato tsari da koyarwa ba, da in ya juya sai zama sun yi gaba da gaba kenan, sai zama suna kallon shi. Inda mutanen mu ne yanzu in ya juya sai su ma su tsaya suna kallon shi, me ya faru? Amma su sun riga sun sani, tunda sun san dama yana ta roƙon Allah, yana gaya musu yana son Allah ya canja mishi alƙiblan. Saboda haka sun tarbiyantu, sun sani. Kuna ganin mawaƙa sun riga sun ƙware wajen waƙa da rawa ko? Saboda duk inda shugaban rawan yayi sai kaga shauran su ma haka suke yi, don sun kwari sun iya. To shi wannan tilka'iyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya koyar da su, saboda haka duk abin da yayi shi za su yi. To wannan kenan, suka juya. Wa kanat hadhihi alhadisa sababan liftinani ba'd almuslimina alladhina da'ufat qulubuhum. To duk lokacin da Allah ya saukar da wata aya daga cikin ayoyi, wannan ayan take zama sanadiyan waɗansu imaninsu ya ƙaru, a lokacin da waɗansu kuma wannan ayan take zama bala'i gare su, ta sa su bar addinin musulunci. Ko misali Allah ya buga, sai ya zama wannan misalin ya zama sanadiyar na shiryan waɗansu, a yayin da kuma misalin zai zama sanadiyya na bijirewan waɗansu. Saboda haka wannan ta zama bala'i, alƙiblan nan. Waɗansu musulmai ne masu raunin imani, imani bai riga ya ratsa zukatansu ba. Kuma har yanzu haka muke fa, akwai wanda imani ya riga ya shiga zuciyarsu, duk irin jarrabawan da Allah zai musu ba za su kauce daga kan gwadaban da Allah ya ɗora su ba. Akwai kuma wasu ‘yan kaɗan da an jarrabi mutum ɗan kaɗan sai kaga ya kauce hanya, sai kaga ya koma ya shiga cikin bala'i da masifa, ko na shirka, ko bala'i da masifa na kafirci, ko bala'i da masifa na tsubbu da bokanci. Haka dai mutane suke.
Akan abu kankani sai kaga mutum ya bar Allah, shikenan. Wani akan abin duniya, abin duniya kuma kankani ne, ba wani abin duniya mai yawa a wajen Allah. Duk abin da ka sani a duniya a wajen Allah bai kai fuka-fukin sauro ba. Ina ce ita ce muke faɗa kanta, ina ce a kanta ne mutane suke kashe ƴan uwansu, ina ce a kanta ne masu mulki suke zuwa suke sa a kashe abokanan hamayyansu ko a ɗaure su. To duk an tattara dukkan abin duniya gaba ɗaya bai kai fuka-fukin sauro ba a wajen Allah. Ita kanta duniya mal'unan ce, mal'unan ma fiha, duk abin da ke cikinta la'ananne ne, ita la'ananniya ce, sai dai zikirin Allah maɗaukin sarki kawai wa ma'awala da abin da ya jibanci zikiri. Inda mun san matsayin duniya a wajen Allah, wallahi bata kai mu zo muna gaba da junanmu akan abin da yake ya shafi na duniya ba. To amma ba mu san matsayinta ba, mu zahiri muke gani. Kuna gani inda wani yanzu ya fito ya same ka baka da komai, ku haɗu da shi kai ka cibis da shi, kawai ya ɗauko rafa-rafa na naira dubu-dubu ya baka miliyan 1 kawai ba zato ba tsammani, wallahi kamar za ka faɗi ƙasa don gaisuwa da murna da kake yi, saboda ya maka abin da baka taɓa zato ba. To Allah ya maka abin da ya wuce wannan, amma baka tsayawa ka gode mishi, saboda na Allah ka saba da shi, kullum kana ganin kaman dole ne ma ya maka, amma na wani baka saba da shi ba. Ka samu irin masu faskaren nan, ya wuni yana yawo ina za a yi faskare bai samu ba, yana neman abin da zai ci bai samu ba, ka da shi ka ɗauko rafa ta 100,000 ka ce bawan Allah ga wannan, har sai ya kusa ya maka sujada, kamar ya ɗauke ka ya goya ka. Saboda me? Saboda ka mishi wannan tagomashin. Amma Allah ya maka abin da ya fi wannan, baka san ma ya maka ba. Saboda haka wayannan masu raunin imani haka suka zama fartaddu ala aqabi, suka zo suka kafirce, suka ma bar addinin, suka yi ridda. Dan me zai canja alƙibla daga nan ya koma can? Ai da alƙiblan ai ba shi ba ne, Allah ne ya mishi umarni yayi. Kuma shi ita ibada koya take, abin da Allah ya ce ka yi to shine ibada. Abinda Allah bai ce ka yi ba, komai wahalarsa, komai kyansa, komai daɗinsa, idan ka yi Allah bai karɓa ba, don bai ce maka ka yi shi ba. Kuma duk ibadan da Allah ya ce ka yi akwai hikima a cikinta, ko ka sani ko baka sani ba. Wa qad aksara al-yahudu min at, kun san dama Yahudawa dama da su suke, ko na tsallake ne? Yawwa, Yahudawa kun san halin da suke ciki. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gwamutse su, suna jin haushi, ya za a yi a ce annabin ƙarshen zamani ya fito a cikin waɗannan makiyaya ‘yan ƙauye wanda ba su waye ba, ba san komai ba, sai kiwon raƙumi a daji, sai faɗace-faɗace, sai yaƙe-yaƙe, sai shan giya, sai zinace-zinace, sai fashi, ba abin da suka sani. Yau kuma a ce wai annabin ƙarshen zamani, su kuma ga sunan tun fil azal su annabawa a cikin suke fitowa. To da haka sai suka fara nuna musu, kun gani ko mun gaya muku ba addini yake ba, inda gaskiya ne ya zai canja alƙibla? Shekara ɗaya da wata kaza yana yi, gashi nan yau rana ɗaya ya canja, zai halaka da ku. Kuma sun sani. Za ku ji kan da Allah maɗaukin sarki zai bayyana mana cewa sun san cewa canja alƙiblan ma da ya yi su a wurinsu alama ce na annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da bai canja ba, ba za su yadda, ya kamata su yadda da shi. Suka dinga surutai akan musulunci saboda wannan al'amari. Wa ma darau anna Allah anna lillahi al-mashriq wal maghrib. Ba sani ba, ai gabas da yamma waye mallaka? Allah ne. Saboda haka wannan surutan da suke yi, Shine Allah yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wawaye, dolaye, wa'anda ba san abin da ake ba, su da ilimi, jahilai, za su dinga cewa, za su dinga wato wanda hankalinsu raunananne ne daga cikin Yahudawa da kuma raunanannun musulmai da munafukai, za su ce me yasa musulmai suka juya alƙiblarsu, suka daina fuskantar Baitul Maqdis, suka zo suna fuskantar wato ainihin Ka'aba. Allah ya kira su sufaha, wawaye. Haka mu ma a nan yanzu idan shari'a ta zo aka ce a yi kaza, sai ka ji wawaye suna cewa dan me za a yi kaza, me yasa za a yi kaza? Su fa ba su da ilimin abin, amma su sun ɗauka ilimi shine abin da su suke so a ransu su ga ana yi. Abin duk da ya saba wa ransu da son zuciyarsu, to ba ilimi ba ne wannan. Ina magana nan za ku ta hararo abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasar wanda jahilci ne jagoranci ba ilimi ba. Saboda haka za su faɗa shi Allah ke kullum lillahi magana gabas da yamman ta Allah ce. Inda Allah ya ya nan za a fuskanta. In dai kai bawan Allah barki. Saboda haka ba abu mamaki ba ne Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja. Shi yasa Allah yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nas wa yakunu rasulu alaykum. Muka sanya al'umma, wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zama fiyayyar al'umma, domin ita ce tsakatsakhin al'umma. Ita ba ta wuce gona da iri, sannan ba ta rikon sakainan kashi ga dukkan abu. Duk abin da ake mumini na gari da zai bauta wa Annabi Muhammad ba a bauta mishi. Amma dukkan abin da ya ce ku yi dole ne, abin da ya ce ku bari dole ku bari. Wannan kuma biyayya ne ba bauta ba. Saboda haka an sanya al'umma matsakaiciya. Haka na cikin ibada. Za ka ga ibada wannan kowace irin nau'in ibada za ka ga cikin tsanaki da mutuntawa da hankali ake yi. Muna sallah. Yanzu mun sallah sai an yi sauri. Duk sai liman ya zuwa ma da
Yayi.
Haka ne ko? Sannan ga a tsanaki za a ce Allahu Akbar. A tsanaki za a karanta Fatiha. A tsanaki za a yi ruku'u, har ma idan ruku'in mutum bai cika ba ana ganin sallarsa ba ta yi ba. A tsanaki zai tashi daga cikin ruku'u. A tsanaki zai yi sujada. To ina ga wanda za su zo ko a masallaci ne ko a fili da shauransu, a yi ta tsalle ana rawa. Za ka haɗa wannan da wannan ibadar? Ba za ka haɗa ba. Ina za ka haɗa waɗanda za su zo su haɗu su ibada ne amma suna zane jikinsu? A ina aka ce ka zane jikinka? Ina za ka ɗauki ibadar da zai ɗauki takwabi ko wuƙa ko wani abu yana daddatsa kan shi, jini na fitowa? A ina za ka ga wannan? Wannan sai wawaye. Amma mutum mumini ya yi sallah raka'a biyu a tsanaki ya fi kwana yana ihun banza, wanda ba zai samu lada ba sai ma alhaki. Gurbin riba sai faɗuwa, maimakon ya ci riba ya faɗi. Duk inda musulunci yake za ka ga addinin shi a tsanaki yake. Ku duba wanda suke zuwa coci, za a haɗu da maza da mata a ta tiƙar rawa, a ta tiƙar rawa. Kai da gani kuma matan nan sai sun ƙure a daka, sai wata fitar da mace sai ta fitar da dukkan wani wuri na fitina na jikinta sannan ta zo coci. To wajen an zo wajen Allah, shi ma namijin haka zai ɗame jikin shi, to dole fasadi ya faru. Akwai inda fa ana cikin yin ibadan ana wannan rawan sai kuma a kashe wuta. Dama kowa ya saitin matar da zai ɗauka a cikin cocin a wurin za a yi. To yau musulmai ma sun koma irin wannan. Kana gani wai saboda san manzon Allah mace ta zo daga ita sai tana birgima a ƙasa, duk wani abu na jikinta na fitina yana nuna. Ta ce ai san manzon Allah ne. Ai da wannan bala'in gara wannan masifar da ta bullo mana kwanan nan na 'yan makaranta da in sun gama Suna bikin murnan sun gama, yarinya ta zo ta bulluko da mamanta, mutum ya zo yana mata rubutu a jiki, wata ta buɗe cinyanta a zo ana rubutu. Wannan masifa ne, amma sun san ba ibada suke yi ba, su kan sun san shaƙiyanci ne, ba sa kuma neman lada wajen Allah. To wannan ya fi sauƙi akan wanda yake neman lada wajen Allah kuma ya yi irin wannan abubuwa. Masu hankali a cikinsu ai suna faɗa, wanda suka ce an gurɓata mana abin da muke yi, an kawo ana yin irin waɗannan abubuwa. To wayannan su ne sufaha, Allah maɗaukin sarki ya bayyana wayannan su ne. Shine sai Allah yake ce mai wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi ar-rasul mimman yanqalibu ala aqibai. To kaga jarabawan kenan. Wannan canja alƙiblan ma da aka yi, Allah maɗaukin sarki ce ba mu yi ta ba sai dai dan mu bambance, a bambance tsakanin zare da abawa, a bambance tsakanin waɗanda suke biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, shi za a yi. Abin da ya ce a bari, shi za a bari. So ba a son wani ya yi abu. Shi isa ko a lokacin da aka yi, wato ya aka tafi wajen Bani Ƙuraiza, da manzon Allah ya musu umarni, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza, ko la yusalliyanna ahadukum dhuhra ko asara, duka sun zo, ko azhar ko la'asar, illa fi Bani Quraiza. Sai dai ruwayan al'asar ita tafi shahara a bakin mutane. Kar ɗayan ku ya kuskura ya yi sallar la'asar har sai kun je Bani Quraiza, sai kun je garinsu. To a nan fahimta ne, wasu suka fahimci ma'ana saboda tsananin sauri, ku yi sauri ku je, kada ku yi me, kada ku bari la'asar ta same ku ba ku je inda muka tura ku ba. Wannan suka ce to ai sauri ake nufi. Wancan kuma suka ɗauki harfan bi harfi, ko lokacin sallah ya yi ba za mu yi sallan ba sai me, sai mun je Bani Ƙuraiza. Wannan kuma ya faru ko da mu wannan karan a wannan aikin haji ya faru. Mun sani ba a haɗa sallar magariba da isha a filin Arfa, ba haɗawa. Muka zauna har 12n dare, har ƙarfe 1 dare ba a zo an ɗauke mu ba, kuma an riga. Sai wasu suka ce to lokacin sallah zai fita, don haka an ce mana ne mu je saboda mu samu sallar isha a can. To yanzu ga lokacin sallah, za mu zauna ne ba mu yi sallah ba? Kawai suka yi sahu suka yi sallar su. Mu kuma ƴan kwanzarabati, mu da ba mu yi ba, aka zo aka ɗauke mu, muka zo wajen ƙarfe 3n dare ko 4 ne, shikenan muka yi sallar mu, muka yi magaribar mu, muka yi ishan mu, mun zauna muka ɗan daɗe haka, ba iya baccin ba dai. Shikenan aka kira asuba, so muka tashi muka yi sallar asuba. Wa'ancan da suka yi na Bani Quraiza, wa'anda suka yi sallah da wanda ba su yi ba, aka gama aka kawo ƙara wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ka ce mana kar mu yi sallah sai mun je Bani Quraiza, wayannan sun yi. Yace sun yi, kun yi, ya ce asabtum sunna, kun samu sunna. Shi ya Rasulullahi, su ba su yi ba. Yace sun yi daidai saboda umarni suka bi. So kaga a irin nan ne ake samun saɓani na malaman fiqh, a yayin da waɗansu idan suka zo suka ga irin wannan, ya ce ai ga hadisi ƙara, amma malaman nan sun ƙi aiki da hadisin, sun zo suna yin aiki na fiqh. To Allah maɗaukin sarki ya ce ya sanya mu ne don mu zama wato shahidai. Allah ya gaya mana ko yana cewa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kana lakabiratin illa ala alladhina hada Allah. Sai ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Anan al-iman, Allah ba zai tozata imanin ku ba. Malaman ta suka ce al-iman a nan shine sallah. Allah ba zai tozata sallar ku ba. Waccan da kuka yi kuke fuskantar Baitul Maqdis, wasu sun yi har sun mutu suna fuskantar wannan. To me matsayin sallar su? Allah ya ce ba zai walakanta ta ba, ba zai tozarta ta ba, ya karɓe ta. Wannan kuma da suke yanzu aka juya ake yin wannan, shi ma Allah ya karɓa. Allah ne walillahi al-mashriq wal maghrib. So Allah in ya ce ayi kaza, idan kai yana da lada.
In ya ce ka bari, ka bari, kana da lada. Inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. To kaga wannan aya ta gaya mana. Sannan a nan malam yana bayyana mana cewa idanun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna kallon sama. Sai Allah ya kawo mana hikaya ce qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daka Allah ya ce muna kallon fuskarka, muna kallon zuciyarka da fuskarka, kana jujjuya zukatanka da idan dinanka kana kallon sama, domin kana so mu juyar da fuskarka daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba mai alfarma. To shine wanda hankalinka ya fi yarda da wannan, kafi samun nutsuwa ka kalli wancan. Sai Allah ya ce to za mu sanya ka fa walli wajhaka shatr al-masjid. Kaga shatr al-masjid ai ittijahil qibla, ka fuskantar da fuskarka inda alƙiblan take. To kaga a nan yana cikin sauƙin addini, ba a ce maka lalle lalle sai ka auna ya tafi daidai daga nan idanka sai ya kai har zuwa ɗakin Ka'aba ba. A'a, inda fuskar inda alƙibla take tsakanin gabas, tsakanin kudu da arewa, inda alƙibla take nan za ka fuskanta. Inda aka ce dole sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba shine idan kana cikin ɗakin ga Ka'aba kana kallo a gabanka. To a nan idan ka yi haka ka bar Ka'aba a gefe, to baka da sallah. Idan kuma baka cikin Ka'aban kana waje ne, to abin da aka ce ka fuskanta shine ka fuskanci ɗakin. Idan kuma baka garin Maka, kana nesa da ɗakin, to ka fuskanci inda siffan inda ɗakin yake. Ba inda aka ce za ka yi sallah ka karkace kana haka ko ka karkace kana haka, ka ba kanka wahala. Me suka ce? Ka riga ka idan sai aka zo aka ce maka ka kalli kudu, sai aka zo aka ce maka ai ga gabas ita ce. Me aka ce? Sai aka ce ka mai da ita idan akwai lokaci. Amma in ba lokaci fa, wannan ta wuce. In za ka zo ka yi sallah ta gaba, to sai ka fuskanci inda ya kamata. Saboda addini mai sauƙi ne. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana gaya mana wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shata wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wa'anda aka ba littafi, Yahudawan nan da Nasara, Yahudu da Nasara sun san cewa canja alƙiblar nan gaskiya ne, yana cikin littafin su. An gaya musu daga cikin alaman annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine zai fara sallah ta hanya ta alƙibla ta kalli Baitul Maqdis, kuma idan aka kwana biyu zai canja ya koma yana kalla. Yana na littafin su, amma sun ɓoye, sun ɓoye wannan, ba su a sani. Wa man lahu bi ghafilin amma ya'malun. Allah madaukin sarki bai zama rafkananne da abin da suke aikata ba. Allah ya san gaskiya kuma ya ilmantar da mu, mu ma mun sani. Sannan su kuma Allah zai musu hisabi, zai musu sakayya na sanin gaskiyar da suka yi suka take ta. To dan ka sani, idan mutum ya riga ya tsane ka, idan ya washe ka, duk abin da za ka yi ba za ka burge shi ba.
Idan mutum ya zama kawai naturally dama baya ƙaunanka, to kaka ɗauka za ka yi wani abu ka burge shi. Idan mutum ya san gaskiya ya take gaskiya, to kaka ɗauka duk hujjojin da za ka kawo ba zai saurare ka ba. Ka ɓata wa kanka lokaci. Shine Allah yake ce mana, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabu qiblatak. Duk dalilin da zaka musu, duk hujjar da zaka musu, ba za su taɓa bin ka ba, domin sun riga sun ƙudire a zuciyarsu, sun yanke hukunci cewa kai abokin gaban su ne. So ba wani alkhairi da zaka yi ka kawo. To haka ma aka a rayuwarmu da muke rayuwar yau da kullum. Idan wani ya riga ya tsane ka, wallahi duk abin da ka yi sai ka faɗa ruwa ya ce ka tada kura. Sai ka faɗa a ruwa ya ce ka tada kura. Duk wani abu da za ka yi don ka rarrashe shi aikin banza ne. Haka rayuwar ɗan adam take. Wa ma anta bitabi qiblatum, kai ma kuma ba za ka biyo ba, Allah ba zai saka, ya riga ya ce ka koma ka kalli alƙibla, to ba za a dawo a ce ka koma don ka bi son zuciyarsu ba. Wannan yake nuna mana addini Allah ake wa. Baka addini dan ka musguna wani, baka addini dan ka huce haushi. Duk wanda yake addinin huce haushi ba shi da ladan addinin, kuma yana da zunubi. Kana yi ne don Allah. Ranar Juma'a muna karatu a nan, Malam Abdullahi yana mana karatu a cikin littafin Minhajul Muslim, ko ana magana akan haɗa sallah. Hatta haɗa sallar da zaka yi, ce zaka haɗa sallar dan meye? Me yasa zaka haɗa sallar? Kai Allah fa zai tambaya, kai liman, me yasa ka haɗa sallar? Dan me ka haɗa? Kaga yanzu akwai wanda suke haɗa sallar dan mutane suna so, tunda mamu suna so, to shikenan, in ban haɗa ba fushi suke yi. Kaga fushin su kake tsoro, ba fushin Allah ba. To in ka je ka gaya wa Allah, kaga sallan gaba ɗaya baka yi ta don Allah ba, ka yi ta ne don ka yarda da mamunka. Alhalin kai ya kamata ka gaya mamun nan ga yadda Allah yake so, ba yadda ku kuke so za a yi ba, yadda Allah yake so za a yi. So saboda haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ba za ka koma ka bi alƙiblarsu ba, wa ma ba'dhum bitabi qiblati ba'd. Sannan sashin su ba za su bi alƙiblar sashi, don kowanne suna zagin kowanne, suna kafir da kowanne. Wa qalat al yahudu laysat nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala. So wani baya bin sunnar wani. Wannan Allah ne yake gaya 1600 da wani abu yana ba mu labarinsu. Kuma har yau ka je ka gani ga cocina nan daban-daban, wani mai bin wannan aƙidar wannan cocin baya bin wannan aƙidar wannan cocin. Amma mu duk inda ka kai da rabe-raben mu, sai ga cewa muna bin junan mu sallah. Wani malikiya ne, wani shafi'iya ne, wani Hanabila ne, wani kaza ne, amma in ya zo zai bi shi sallar shi kawai ya wuce abin shi. Ɗan kaɗan ne ake wanda za ka samu cewa ba abin sallah saboda wasu dalilai da waɗansu suka riƙe. To Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana wannan. Shine Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. In dai zaka bi son zuciya. Wannan ana mana kullum ake karatun Qur'ani, ake karanta Alqur'ani, kar ka ɗauka ka ɗora akan wasu, ka ce kafiran Maka, munafikan Madina. A'a, da kai ake yi, kai ɗin nan da kake ji da kai ake yi. Haka kai ɗin ma idan ka bi son zuciyan waɗansu, ka sani abu ba haka ba ne, amma saboda mutane suna so dan ka faranta musu rai sai ka yi, to ka shiga cikin azalumai kenan. Don haka mu yi ƙoƙari mu yaƙi birnin zuciyarmu, kar mu yi abu don waɗansu su yaba mana, kar mu bar abu kuma don waɗansu ba sa so. Ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi sa na ce muku na yi mamaki malam da bai kawo ko aya ɗaya a cikin littafin ba. Duk maganar da muke yi akan alƙibla ake yi. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. An ba su littafi, an bayyana musu malaman Yahudawa da Nasara, An bayyana musu al'amarin alƙibla ɗin nan, sun san al'amarin canja alƙiblan nan kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Sun san hukunce-hukuncen canja alƙiblan nan kamar yadda hannunsu na dama ya san ramin bakinsu ko da an ɗauke wuta. A cikin mako wanda zai kuskure, yana cin abinci sai aka ɗauke wuta, wuri ya zama duhu, ya riga ya yanko loma, sai ya manta sai ya saka a kunnensa. Hannunka ya san inda ramin bakinka yake fiye da komai a duniya. Ba wanda ya taɓa mistake ya ɗauki abinci ya sa a idon shi, ko ya ɗauki abinci ya manta ya cusa a hanci, komai duhu. To haka wa'annan Yahudu Nasara suka san hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan wa yake gaya mana? Wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya sauko musu da littafi. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kaga shi yasa nace maka wanda yake gaba da kai dan kawai gabar, to duk inda kai ka kawo mishi hujja, ka kawo mishi gaskiya, ka kawo mishi kaza, ba zai saurara ba. Duk yadda aka yi. Wata rana aka ce damisa ya ga jaki, jaki sai koɗa mishi mari, ya ce me yasa baka saka hula ba? Da sun haɗu sai koɗa mishi mari, sai ce me yasa baka saka hula ba? Sai jaki ya kai ƙara wajen zaki, ya ce kai ne shugabanmu, na kawo ƙara wajen wannan damisan, kullum sai mare ni. Zaki ya tambaye shi me yasa kake mare shi? Ya ce ba komai, kawai ina neman hujja ne. Me yasa kake ce mishi bai sa hula? Ce ina neman hujja ne da zan mare shi. To ai ka san jaki bai sa hula. Ka ce mishi ya je ya kawo maka, misali, ya je kawo maka tuffa. Me tuffa ne? Yau ya je ka abin ma turanci ne. Ai asali tunda ba mu da shi a nan, kawo mana aka yi, so dole kawai da sunan muke amfani. Kaga mango ba mu da shi, amma mun mai da shi mangwaro ko? Ka je kawo mana lemo, ka san akwai fari tas, akwai ja, akwai kaza, kamar yadda a tuffa ɗin suke. Ya ce ka ce mishi ya kawo maka kaza, in ya kawo ka ce ba shi kake so ba, fari kake so. Ka koɗa mishi mari. In ya je kawo maka fari, ka ce ba fari kake so ba, ja kake so. To shine sai ya zo, jaki ya zo, sai ya ce zan aike ka, ka je ka so min kaza. Sai ya ce mishi fari kake so ko ja? Kaga ya gama da shi, sai koɗa mishi mari, me yasa baka sa hula ba? So wannan shine kullum mutumin da yake azzalimi ne bai buƙatan hujja don ya zalunce ka. Duk inda ya samu fursa, ya samu dama, sai ya zalunce ka kawai. Shine Allah ya ce alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wannan gaskiya ne daga Ubangijinka, ya kai wannan annabi, kada ka zama kana da cikin masu kokwanto ko shakka. Allah ya ce ka canja alƙibla, to ka canja alƙiblan nan kawai, shikenan. An gama da wannan wurin, mai bin ka bi, wanda ba zai bi ba kare bi. Shine Allah ya ce wali kullun wujhatun huwa muwalliha. Kowace al'umma an ba su inda za su fuskanta, sawa'un a aikace ko a ma'anance. Duk al'umman da ka sani Allah ya aiko ya kawo mata shari'arta. Ta wani wurin mun haɗu, ta wani wurin mun rabu. To ta je ta yi, ta yi nata, kai ma ka je ka yi naka. Saboda haka fastabiqul khairat, abin da ake so kawai kowa ya aikata abin da Allah yake so ya aikata. Kar ka nemi yardan mutane, mutane ba za su baka labaran tashin kiyama. Kar ka damu da fushin mutane, mutane ba su da wuta da za su saka ranar tashin alkiyama. Yardan wa za ka nema? Yardar Allah. Yardar wa za ki nema? Yardar Allah. In ka nemi yardar Allah, Allah maɗaukin sarki zai saka, shine yake da wuta, shine yake da aljanna. Saboda haka aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Duk inda kuke, duk inda ku mutu, Allah zai tattara ku, da wanda ya mutu a India, da wanda ya mutu a China, da wanda ya mutu a Kaduna, da wanda ya mutu a Lagos, da wanda ya mutu a bangon duniya, Duk za a tara mu ranar tashin kiyama, haka za mu tsaya a gaban Allah, kuma Allah zai kowa hisabi. Wanda Allah zai tozarta su ya tozarta su, ya ɗaga su a gaban khala'iq gaba ɗayan halitta, sannan Allah ya tozarta su ya ci mutuncinsu kamar yadda suka tozarta waɗansu suka ci mutuncinsu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta fawallu wajhaka shatr al-masjid al-haram, maimaita ake sake yi. Wa innahu lal haqqu min rabbika, wannan shine gaskiya daga Ubangijinka. Wannan alƙibla da aka ce ka bi ka kalli haram maki, to shine. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, duk abin da kuke aikata Yahuda Allah ya sani. Sannan har ya zo yake cewa min haisu kharajta fa wallu wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni. An zo wurin, kar ka ji tsoron wani dan adam, duk abin da zaka yi Allah ne a gabanka. Wallahi da za mu sa wannan a gaba mu ɗauka duk abin da za mu yi, kaga hannun yatsun nan naka, ka san za su ba da shaida a kanka, za ka ji kunyan Allah, ba za ka yi wani abu da su ba. Idan dinan nan naka za su ba da shaida a kanka, to za ka ji kunyar Allah, ba za ka yi wani abu da su ba. Kunnanka zai ba da shaida a kanka. An zo ana zagin wani, kai ka san wannan abin da ake zagin shi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, amma kana jin daɗi kuma ka yi shiru kuma baka hana ba. To za ka yi bayani a wajen Allah. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. So wannan Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana haka har zuwa iya nan bayanin alƙibla Allah maɗaukin sarki ya mana. Saboda haka kada mu yi wasa da harkar ibada. Sallah ba ƙaramar al'amari ba ce, kuma rukunanta da sharuɗanta gashi nan duk kuna gani kaɗan kaɗan suna fitowa. So dole ne mu tsaya sosai a kai. Na ganin ba za mu ƙara ba. A nan za mu dasa aya, ba komai ba saboda a mu samu in akwai mai tambaya ɗaya ko biyu kafin lokaci ya ƙarasa.
Wannan mai tambayar ba ta da munasaba da karatu, zaka ko zai yi haƙuri sai lokacin da muka zo.
Na'am.
Yana magana ne akan maganar ajiyan kuɗi a banki da kuma ƙaruwan kuɗin duk wata-wata.
Ajiyan kuɗi a banki?
Ya halasta ya aje kuɗin shi a wata, ya halasta ya ajiye kuɗin shi a banki ya dinga samun abin nan ƙaruwa, ya dinga samun riba duk wata, ya dinga samun interest duk wata.
To me haɗa wannan da karatun da muke yi?
Bai da alaƙa, ya
Bai da alaƙa da karatun da muka yi. Wannan ka je filin fatawa ka samu malamai masu fatawa su baka fatawa. Amma yanzu muna magana ne akan juya alƙibla. An canja, an yi komai, saboda haka ka samu malamai ka musu tambaya insha Allah ta'ala. Mun zo filin fatawa ne, in ana amsa fatawa sai mu amsa fatawa. Yanzu a cikin karatunmu ne muke so mu ji, don akwai hukunce-hukunce a ciki, akwai abubuwa da muka faɗa wanda ya shafe mu kai tsaye, rayuwar mu kai tsaye da shauransu. Kada mu dinga fita a ciki don sai a ɗauki hankalinmu kuma mu koma wani abin daban. Babu. Alaikum salam.
Game da alƙibla, malam ya ce Ok.
Na, wai kai magana ne ka riƙe shi.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Game da alƙibla malam da kake magana. A mafi akasari yanzu kamar yadda aka ɗan samu canji a masallacin Abba Siri, ya kasance malam wasu suna ƙyamutan kamar wannan ɗan canji da aka samu a bana. Malam ya mahimmancin duba alƙibla ka same shi daidai yadda yake, kamar kuma da yadda kai bayani ɗina akan dacewa da fuskantar inda alƙibla yake.
A ai babu wani abu, ba abin da ya faru a masallacin Abba Ciri, ba a canja komai ba. Ginin kawai aka canja, saboda an kwashe an zabtare rabin ginin, kwalta ta shigo ciki. To saboda haka a da yana da wannan faɗin, yanzu kuma babu wannan faɗin. So da za ka zo za a yi ginin, ai aunawa aka yi. So inda za sun nuna da za a sake mai da shi yadda yake, ya suka wuce ba a canja komai ba. Ai ginin ne kawai ya karkata. Saboda haka za ka tashi sa shimfiɗa, sai aka sanya shimfiɗa daidai inda alƙibla take. Ba wani abin da aka canja, kan mutum ne ya juye kawai. Na? An mai da ita, an gwada ko kuwa da ka aka yi kawai?
Ai ku ne, kai ne ladan ɗin masallacin. To an gwada ko?
Ke magana kan cewa wai ya za a riƙa yin sallah a haka. Saboda sai da aka auna.
To ai auna, ai kiblan kenan. Tashi na ce ai babu komai kan mutum ne biyu, saboda shi dan adam ya saba yin sallah haka. Ai kaga nan yanda muke. To yanzu da za aka zo a canja masallacin a ce to da asalin wannan alƙiblar da aka saka ba daidai take ba, amma an rushe masallacin sai mu sake saka shi a inda yake ba haka ba, dole mu dan karkatar da shi. To in an karkatar da shi, kai ma dole da duman ka ta karkace domin ka fuskanci inda yake. Ka gani? Ai Allah madaukin sarki ya gaya mana ne mu fuskanci inda alƙiblar take. Saboda haka wannan babu wani abu. Maganan kyamata da yawa za su yi ta kyamata mana saboda sun jahilci abin ne. Amma idan mutum yana da ilimin abin, ya san cewa malamai ne suka zo kuma masu ilimin handasa, injiniyoyi su ne suka gina wurin. Ba haka kawai wani bani bani yayi ba, ba ginin bani bani ba ne, gini ne standard, sai da aka yi ƙwararru suka zo suka duba, ko malamai suka ce eh haka ne, masu auna suka auna suka ce nan ne alƙibla, ko kuma daɗin ana sallan ba akan alƙiblan ba take, yanzu an gyara, ba shikenan ba. So kaka damu da mutum, in zai zo ya sallan shi ya zo ya sallan, ba zai ba akwai wani masallacin ya je yi, an gama kawai. Na ba yanzu nan muka karanta ba, wa mallahu a'a yanzu muka karanta ko? A menene muka karanta? Yawa, Allah ba zai mene ba zai tozartar da imanin ku. Muka ce imani a nan menene? Shine sallah. So saboda haka kaga babu wani matsala. Inda mutum zai kuskure, ya ta kuskure, ya ta kuskure, sai daga baya, ah, gashi nan muna karanta musu salati, shekaran shi nawa yana sallah, da ya zo ya sallah ya idar, ya ce wa manzan Allah assalamu alaikum. Manzan Allah ya ce alaikum salam, je ka ka sake sallah dan baka yi sallah ba. Sai da suka yi baki uku. Ya zo ya ce ya rasulullahi, ni fa iyakacin iyawa na kenan, yadda ka gane sallan nan ba zan ƙara ba, ba zan rage ba, haka na iya, allimni. Ai bai ce mishi to je ka sake sallolinka ba. Ya ce nan gaba in za ka yi sallah ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Addinin musulunci mai sauƙi ne mala, ba shi da wani wahala. In ka ga mutum yana shan wahala addinin musulunci, shi ya ba wa kanshi, shi ya ba wa kanshi. Tafiya nan za ka yi, daga nan za ka je Kano, ƙasar ta kama ka, haka ne? Aka ce da azumi ka sha ruwanka. In ka sha ruwa ba wanda ya ce maka dan me. In ka sha ruwa ka ci abincinka ba wanda zai ce maka dan me. Wanda kuma ya ce ba zai sha ba, ba kai saka ce mishi dan me ba. Shikenan kawai. So in Allah ya kawo sauƙi, ka bi sauƙi. Shikenan kawai. Abin da ba a so shine kai dinga bibiya, kana bibiya, kana bibiya, duk inda sauƙi yake kai nan zaka je ka kamo. Shi za ka ga mutum ya kama wannan masaba yau, gobe ya sake kama wancan, shi yana neman ina ne zai samu sauƙi. Sauƙi kuma yana ga bin Allah ne. Duk abin da kake gani mai wahala ne, in ka bi Allah sai ka ga ba mai wahala ba ne, mai sauƙi ne. Ka duba mutumin da kafara ta kama shi, ko kuskure ya bige wani, zai azumi 60, sai ka ga cewa yana azumin nan, inda yana da ulcer yana tunanin ba zai iya ba, da ya fara azumin nan sai ya ji an ɗauke ulcer gaba ɗaya, kawai sai ya zama jikin shi ma ya saba. Ku duba in watan azumi ya zo ƙarewa, baƙin ciki muke yi, saboda haka zo kai ta tunanin ya zaka ci abinci, kuma ka riga ka saba, jikinka ya riga ya saba, ba ruwanka da wani abinci, in ka ci shi kawai shikenan. Wanda duk ya saba cin azumin Litinin da Alhamis, to duk ranar Litinin ko da in bai ɗau azumin ba sai ya manta, sai ya ɗauka yana yin azumi ne, sai wuni da yunwa ya ce ashe fa bana azumi, ni ne da ban saba ba. Ranar ɗauka kawai ina zuwa jami'a kawai aka kawo na ga abinci, na tayi na ɗame ciki na na ƙoshi tam, sai na tuna ashe subhanallah ina azumi. Sai ce to ai shikenan, tunda nafila ne Allah ya ci da ni ya sha da ni. Can an jima sai aka kawo kunu kuma sai na ce to abin ya zama shiƙiyanci. Na ce wannan azumi ya karye kawai, ba zan ce cewa Allah ya ci da ni, saboda ya kamata ka sa kwakwalwarka. So haka lamari ya kasance, in mutum ya jahilci abu to zai faɗa da shi iyaka. To amma mutumin da yake faɗa da abu da gaske, shi da gaske yake yi, to idan ya gano gaskiyan abin kuma zai bar abin. Saboda haka za ku ta samun challenges. Wani ma ya same ni ya ce min wannan aba tiri-tiri din, ya ce tiri-tiri din a cire shi. Na ce saboda me? Ya ce kwalbar giya ce. Na ce to kai ka san wannan.
Mu abin da muka sani shine sunan mai wurin ne da ya ba da kuɗin shi aka gina. Mu haka ake kiran shi. Saboda haka wannan kwalban giya ka aje ta a wurinka, mu kuma mu yi amfani da cewa shi sunansa ne. Wani na ce to wani kuma ya ce lamban ɗakin shi ne, wani ya ce lamban gadonsa ne, ko ma menene dai, to ina ruwanka da zuwa ka tono mana wannan? So ba a haka. Na'am.
Ni shawara da ba da daga shi da ɗan yana wurin kuma ma kan lafiya a wurin. To me da ke magana malam, ya yi ke sa wasu su ko dan magana akan cewa me yasa aka biya.
Mm.
Yana da kyau dan adam akan abin da bai sani ba lokaci a wayar da shi, wanda an wayar da shi bai waye ba wannan an riga da sai a samu su limaman ko kuma suke karatu a masallaci.
Mm. Na'am.
Lokaci kafin lokaci lokaci idan an yi sallah suka fita su ɗan yi jawabi wanda ke mai hankali kuma mai ɗan lurarwa har kwana biyu mutane za su samu ga dalilin da ya sa aka.
To gaskiya ne abin da ka faɗa, gaskiya ne, inda mutane suna bin abin da malamai suke faɗa. Inda suna son gaskiya. Ai malaman su ne a wurin. Malaman ne ya kamata su ce nan ba ƙibla ba ne. Amma yanzu su jahilan ne suke cewa malaman nan ba ƙibla ba ne. To wani gaya musu kuma za ka yi? Kai ka zo ka ga malamin ka yana sallah. Shi bai ce wurin ba ƙibla ba ne. Kai kuma ka zo ka ce ba ƙibla ba ne. Yanzu kai ne ka malamin ai. Kai kamata ka zo ka gyara. Ai wannan ba wani magana. Ai kamar abin da yake faruwa ne a nan. Ko ba ka ba ne? An ce mun ɗau lokaci ba mu yi sallar juma'a ba, wasu je su ware suke su sun yi sallar su. Aka ga jahilci ne. Yayi shi yayi juma'a ba ta samu ba, kuma zaɓin babu ita. To kaga da ya san abin da yake yi, da ma ya ce yayi juma'an gara ma ya tashi ya tafi abin shi, bayan an gama ya je azahar ɗin shi, ya samu kwanciyar hankali, ya san yayi azahar ya asarar juma'a. Juma'an da aka ce in liman ya shigo ko tari ka yi da nufin kana gyara wa wani wurin abin kana ko rigar shi ka ja ka ce to baka samu sallar juma'an, baka samu ladan sallar juma'an nan ba. To kai ka je ka tashi kai na kai liman ne. To irin waɗannan malam kawai shiru ake yi. In mutum yana so ya zo yi sallah, baya so kawai tafi ga masallatai nan barjab ya je a inda hankalin shi ya kwanta. Shikenan kawai. Amma raini ne. Malamin ku, limamin ku na wurin shine fa yake jin sallah. Ko ba babban liman ɗinku ba ne? Da shauran limamai da aka ce. So su duk ba su sun jahilci cewa wurin ba alƙibla ba ne sai shi da ya zo daga baya. In kuka ce za ku biya ta mutane shine sai ku zama kun bi son zuciyarsu. Kamar yadda muka yi wani bawan Allah, wani yaro ya zo ya samu masallaci, an so wani bawan Allah ya so kafet. Ya saka a masallacin babban kafet haka mai kyau. Ya zo ya sa zane ya saka maka ya ci shi wai ai cross ne. Muka shigo muka samu mutane suna nan da kafet. Muka ce menene wai ai malam wane ne ya zo ya ce mana nan cross ne. Na ce cross ne, ce to kuma yar ku shimfiɗa tukunna. Ku kirawo shi ku ce je kawo nashi kafet ɗin sai a cire wannan. Ya kawo wanda ba cross. Amma yanzu wannan ku ba ku san ba ku gane cross ba shine ya gane. Ku idan ku bai ganin cross. Haka ne ku? Eh. Eh. To kaga duk irin waɗannan su ne fitinannun mutane wanda suke kawo mutane bala'i a bayan ƙasa. Ai sauƙi ake nema. Mafi sharri a cikin mutane shine wanda yake abu yana nan halal ɗin shi ya zo ya ce muku harama. Ai in ba ka ga abu ƙarara ba, ka gani? In ka ga abu ƙarara to shine. Amma baka gan shi ƙarara ba, ba shi a inda yake. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wasu abubuwan na yi shiru ne kawai ba don na manta ba, kada ku bankaɗo su. In ku bankaɗo su za ku sha wahala. A lokacin da ake wahayi, Allah ya ce la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku je ku dinga tambayan abin da bai kamata ba, sai ka je ka binciko abin ya zo ya dame ka. Sa'ad da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutum ya zo ya samu matarsa wani akanta, ya zai ya rasulullah? Ce je nemo shaidu guda huɗu. Ja, in je nemo shaidu, yaushe zan bar shi har ya je in je neman shaidu guda huɗu har ya gama abin da yake tafi? Kawai sai Allah ya jarrabe shi, ya zai yi? So dan Allah in ka ga abu kawai baka fahimta ba, kawai ka ja baki kai shiru, daga baya ka je ka samu ka ce gata malam na ga an yi kaza, menene hukunci shi? Sai maka bayani. Amma yanzu kawai ka ce a ɗauki lasfika a ita wa mutane bayani ta mutane bai da wani amfani.
Wanda zai fahimta ya fahimta, wanda ba zai fahimta ba ba zai fahimta ba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Zaka yi addu'a.
Muna roƙon Allah, Allah ya saka da alkhairi. Abinda malai karanta muna, Allah ya ba mu iko amfani da shi. Kuma muna roƙon Allah, wannan baiwa Allah da ta rasu, Malama Hajara, wadda take cikin ma'aikatan masallaci, Allah ya tsare ta. Ne sai Allah ya sa ya zato kafara gare ta. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Inda ake fama da matsalolin tsaro, ya Allah, a nan Zamfara da Katsina da Kebbi da kuma Kaduna da wasu wurare, Ubangiji Allah kawo mana sauƙin lamarin. Ya Allah, muna masu tuba zuwa gare ka, ya Allah, kai ne wanda ke isa ka yaye mana wannan al'amari, Allah ka yaye mana. Masu wayannan abubuwan, ya Allah, idan masu shiriwa ne, Allah ka shirye da su, ka ba mu hanya mai sauƙi da za a kawar da wayannan matsaloli, ya Allah. In kuma ba masu shiriwa ba ne, ya Allah, ba su ƙarfin ka ba, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, ƙara daraja da ɗaukaka da girma ga wannan masallaci. Ya Allah, mu banka da abubuwan da ake yi na masallaci nan, Allah ka ƙara albarka a cikin su. Muna roƙon Allah, shi malam da ke wannan karatu, Allah shi ƙara masa lafiya, Allah kuma ƙara masa nisan kwana masu albarka a jagoranci da yake, Allah ya taimaka masa. Sheikh Dr. Ahmad Gumi shi ma da ke da lalura na rashin lafiya ya samu lafiya, muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya taimake mu da agaza mu dukkan mu nan, kowa da irin buƙatun sa na alkhairi, Allah ka biya ma kowa buƙatun shi. Wanda suke da matsaloli da damuwa, Allah kowa ya san irin matsalolin shi, ma roƙon Allah ya kiyaye mu kowa matsalolin shi da damuwarsa. Allah ka shirye mana da zuri'ar mu, Allah ka sa aljanna mu koma mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.